Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi mana ni'imomin da sun fi gaban ƙidayawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Muna ƙara salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Allah, muna yabanka, muna gode maka, mun yi ta ƙwallafa rai kai mana baiwa rayuwar mu ta riski watan Ramadan, muka yi ta addu'a, Allah gashi ka amsa. Ramadan ɗin kuma wato mun shigo cikin wannan alherai da albarkoki tun farkonsa. Yau ga mu a rana ta 26 ga watan tara, watan Ramadan al-Mubarak. Allah, mun gode maka. Na amfani da wannan dama ina ƙara wato addu'o'in alheri da ta'aziyoyi ga mutanen da yake Allah ya karɓi rayuwarsu da kafin wannan watan da cikinsa, da waɗanda za su koma ga Allah nan gaba. Duka musulmi masu imani, Allah ka sa mu taya juna barka barka a gidan aljanna Firdaus da rahamarka. Kuma jiya mun samu rashin shugabanmu na gudanarwa na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wato Alhaji Sule Ciroma. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, a daɗe ana yi sai gaskiya. Allah ya rayar da gidansa, Allah ya kyauta makoma. Sannan kuma shugaban gudanarwa har yanzu na reshen Sabon Layi, shugaban malamai na Sabon Layin Rusau, wanda yake wannan babban birni na jihar Filato Jos, shine Alhaji Baba ko Baba Aji. Na san akwai wani sunan ma na yanka ƙari wanda na ji zan faɗa. To na tsammani sunansa ya gaji na kakansa ne, da in ka haifi ɗa ka sa masa sunan mahaifi a gida, sai baba ta zo ta mamaye sunan, saboda kowa daga cikin mahaifin da surukan kowa na jin nauyin sunan. To Allah ya ji kan Alhaji Baba Aji, sun ba da gudunmawa. Idan ka je ka ga yadda makarantunsu suke da masallatansu, wato sai ka ce a Madina kake, musamman kafin zuwan damuwoyin nan. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Kuma a cikin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Allah ya taimake mu da yi, muke karanta Alkur'ani muna koyi da sunnar manzo alaihi salatu wassalam, wanda a dukkan shekara ba lokacin da mala'ika Jibril yake sauka Da nana ta karatun Alƙur'ani zuwa ga wanda Allah ya aiko shi ya yi mar wahayi na Alƙur'anin kaman a watan Ramadana. To Allah ya ba mu ikon karatun Alƙur'ani, mazanmu, mata, yara, manya. Ya ba mu iko duk wani abu da zai taɓa mana salloli biyar cikin dare da yini. To gaskiya mu a jihar Filato Allah ya taimake mu, ya ba mu gwamnati mai albarka, ba inda ta cuce mu a addini iyakacin iyawarsu, ba inda ta yi sakaci wajen tsayawa mu bi dokokin kiwon lafiya na duniya duka. Saboda haka duk abin da yake ya kamata a bi, gaskiya gwamna Lalong ɗin ya yi ƙoƙari, kuma wato bai cuce mu ba. Duk inda muke jin labari sai mu ji 'yan duniya na ta kai ma hari don wa'yanda suka cuce mu da Allah ya kayar da gwamnatinsu, sun ɗauki wa'yansu marasa albarka suna faɗa da gwamnatin jihar Filatan a ɓoye, sai su ce ka yi kaza. To kaga kuwa ko neman aure kuka yi da mutum, Allah ya sa kai ka samu, in ba gangariyar mai imani ba ne, in ka ce maka duk ran da za a yi rigima da mata shine zai baka shawara, to wata rana shawarar nan in ka ɗauke ta, in ka tafi taga-taga za ka ci da baka. Allah ya kiyaye mu. To balle wanda yake ya cuci mutane, Allah ya rushe gwamnatinsa, sai Allah ya ɗauka ya ba wannan ɗin. To suna can kullum ƙulle-ƙulle na sharri, su je su tura yaransu wanda a lokacin da za mu zaɓi Lalong su suka ƙi zaɓensa, suka ce su ba za su zaɓe shi ba. Kuma ka san ɗan siyasa shi ma fa da wayansa, yana da wani labaran da mu ma ba mu da shi. Yawa idan ka yi ta ƙoƙarin kar a zaɓe shi, Allah ya bashi, to shi ma Allah zai bashi basirar da ba zai yarda da shawarar mai neman cutar gwamnatin ba. To Allah ya tsare wannan gwamnati, Allah ya tsare gwamnatin General Muhammadu Buhari. Yawa ba wai ba mu san cewa ana kawo hare-hare daga waje ta muguwar shawara ta jin haushin gwamnati. Allah ya kare muku gwamnatocinku. Kullama auqadu naran lil harbi adfa Allahu. Kuma gaskiya ina yabawa duk wanda suka ba da haɗin kai ake taimakawa bayi, inda za mu samu Allah ya buɗe mana haramaini a Maka da Madina da sauran masallatai na ƙasashen musulmi ko'ina cikin duniya. Allah ba abin da zai zo wallahi face jarabawa ce ka kawo. Allah ka sa muna daga cikin masu cin jarrabawa. Jama'a ku duba arzikin da Allah ya mana, ba juma'ar da ba mu yi ba. Allah mun gode maka. Sha'a man sha'a au aba, wanda yake farin ciki ya ga an yi sallar juma'a da wanda yake ki duka, in Allah ya ba mutum dama ya yi, ai sai mun yi. Jama'a kuka ga albarkokin da ake samu a sallar juma'a a watan Ramadana, Allah kaɗai ya san ladan da yake ba bayi. Allah ka sa mun rabauta da wannan. Wayanda aka danne su ba da son su ba, Allah ka tausaya musu. Yawa, domin abin da Allah ya san mutum inda yana da dama zai yi, sai aka zo aka sa wata masifa ta zo ta hana shi, to Allah mai tausayi ba zai bashe ya tashi hannunsa ba komai ba, shi ma sai ya samu lada na wannan baƙin ciki da yake yi, tunda Allah ya san da gaske yake yi. Amma wallahi wanda duk bai tuba ba, wanda suka taka rawar hana mutane juma'a, wallahi a tunanina ko akwai gwamnonin da ba sa son a hana sallah, akwai kuma gumakan da suka je suka ruɗe su kan su gane. To wanda yake suna wancan tsafi, Allah ka buɗe musu hanya su tuba. Wanda aka ruɗe su ba su gane ba, Allah ka sa su gane. Don wanda ya sakaci ya je aka tsaye da shi a gaban Allah, za a ma hukuncin ya hana sallah, billahi lazi wuta za a jefa shi.
Yawwa, amma wanda Allah ya rufa masa asiri ya tuba kafin ya mutu, Allah mai tausayi ne. Allah baya son mu wahala duniya da lahira. Allah ka keɓo bayi. Kuma wato ina taya murna ga maluma waɗanda Allah ya kawo musu basira suke ba da gudunmawa ga sauran masu saurare kusa ko nesa, cewa jama'a wanda ya batan kai a dawo kan hanya, a taimaki addini. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Jama'a mu taimaka wa junanmu, kowa ya zo ya ba da gudunmawa, mai dukiya ya bayar, mai mulki ya ba da gudunmawa, mai kyakkyawar shawara ya ba da gudunmawa da iliminsa. Amma shawarar nan da taimakawan nan ga mai ilimin da mai sarautar da mai dukiyar da mai ba da shawarar, alal birri, akan aikin nagarta. Mu ƙarfafa mutane akan tauhidi, ba nagartar da ta kai tauhidi. Ko yau mutum ya zo zai musulunta sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda a zuci, ya faɗa da baki, ya yadda ya alkawarin zai aiki da wannan kalma ta shahada wanda ta ƙunshi sallah, azumi, zakka, aikin haji, auren musulunci, kirki irin na musulmi, na faɗar gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, tausayin na baya, ganin girman na gaba. Allah ka ƙara mana albarka. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ya jama'a, kowa da ilimin mutum kada ya taimaka a yi laifi. Wanda dai ya ce ka a yi sallah, mai laifi ne a gurin Allah. Kar wani ya taimaka ya ce a kullum mutane kasa samu abinci su mutu. Wanda ya wannan, Allah zai tona ma asiri a duniya da lahira. Duk wanda zai ba da shawara kar ya bayar alal ithmi akan zunubi. Wallahi tallahi wanda ya ce a kullum mutane a ɗaki ba wundo su rasa inda za su yi su numfashi, to ya taimaka alal ithmi, a zunubi. Akwai wani malami, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, ya tashi ya shiga ɗaki ana zafi, sai kulla wunduna duka, sai ya ce ai yana da fanka, sai fanka ta wurwurwurwur a iska iri ɗaya. Iskar da ta yi shaƙa ita zai sake shaƙa, fanka za ta bashi, ko fanka tana shigo da sabuwar iska. Wallahi da abin ya cimma ajali sai kwanansa ya ƙare sai ya mutu. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Amma abin na jin yanzu ya kai shekara 2. Kuma ne wanda ya gaya mun Malam Sa'idu Hassan Jingir ne, kuma gashi na kuma ƙanin iyalinsa ce. To da aka zo masana harkokin jiki, ko mutum mahaddaci alkurani ne, masana harkokin jiki sai suka ce ai iskar da kake shaƙa ɗin nan wacce ba ta fita ta tafi wani guri Allah ya baka sabuwa ba, ta sake koma maka ciki, ta sake koma maka ciki, ita ce sanadi. Suka ce wallahi ita ce sanadi. To dan Allah ai fanka ai ɗaki yana da faɗi. To da ɗan akurki ne kuma aka sama fanka yana shaƙar ta akurki, ai zai riga ma watakila mutuwa. To in gunda bai kai akurki ba fa. To Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana rayuwarmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana jama'armu, Allah ka haɗa mu da shugabanni masu tausayi. Allah duk likitan da ya ɓatan kai yake razana mutane, mutum ya zo gaban likita ba da lafiya, likita ya ce ai ka kusa mutuwa. To wannan mutum ya mutu, duk da likita, kalmar nan ta likita kamar ɗaga takwabi ya sare shi ne. Da Allah likitocin da suke kashe mutane da barazana, don Allah su tuba. Tunda ba su mutu ba, ƙofar tuban na buɗe. In kuka tuba sai Allah ya yafe. Amma wallahi wanda yake ya zo yana razana mutane, saura kaɗan ku mutu, saura kaza kaza kaza, suka kakkashe mutane. Ko kuma mutum ce shiga ɗaki ka rufe, kakka fita, ko aka ce gumi fa, ya ce komai gumi. Ya ce to ai baya da kokobo a aljihu, suka ce ya mutu ma. Da Allah na su rasa tausayi. To mu addu'ar mu Allah ka ba mu masu tausayi.
Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, yaran nan matasa da muka samu maza da mata, dala a koyar da kowa tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi Najeriya idan aka bar 'ya'yanmu nan suka yi aikin kimiyya, aikin fasaha, nan gaba sai dai mu sayarwa da ƙasashen waje motoci, jiragen sama, makamai, duk 'yan Najeriya za su iya kerawa. Jama'a, ko kuna shakka? Ko kuna shakka? Kamar aka hana su karatu fa, na ji an ce China wai su sun ce kai su za su fara karatu. An ce har ƙasashen Turai ma akwai wayanda suka ce su gaskiya jahilcin can fa ba za su iya mar ba. Wai wayansu sun ce za su buɗe nasu. Allah ka kawo nan basiran Najeriya. Allah ka sa 'ya'yanmu da suke kukkulle ba makaranta, Allah ka buɗe makarantunmu. Allah ka buɗe mana gidaje. Allah ka ƙara wa masu goyon bayan a taimaki al'umma ko a fili ko a ɓoye, Allah ka ƙara mana albarka. Wayanda suke da ciwon mugunta, Allah ka sa su tuba. In ba su tuba ba, Allah ka fi kowa sanin yadda za ka yi da mai ja da kai. To Ubangiji maɗaukakin sarki a wannan sura mai albarka, Alaramma ya karanta mana wato umarnin da Allah ya yi wa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa izna da rabbuka Musa, ka ambaci lokacin da Ubangijinka ya Rasulullahi ya kira Annabi Musa alaihi salam, wato a daren da yana dawowa gida, suna cikin wani yanayi na duhu da dare da rikicewar hanya, labi ne ko menene, ya hangi haske, ya nemi iyalinsa ta dakata zai je ya duba ko a samu mai bayanin yadda hanya za ta wuce don ya isa gida giji lahira, ya koma ƙasar Masar. Sai ya zo ya tarar da wani abin da yake ganowa na wuta ɗin nan kuma ta lulluɓe wata bishiya koriya shar. Jama'a, ai da wuta da koren ganye ba sa haɗuwa. Don ka ga ba su haɗu an rabu lafiya ba, to Allah ne bai nufa ba. To sai ya ga ga wutan na ci, ga koriyar bishiyar kuma tana tashan kore ɗinta. To sai ya ji kira na Ubangiji a wannan guri, kuma Allah yana ba shi umarnin ya tafi zuwa gurin wa'azi, isar da saƙon Ubangiji a neti ƙaumal zalimin, cewa ka cewa mutane azzalumai, gwamnatin Fir'auna suna cutar talakawa, suna kisan mutane, suna kashe Bani Isra'ila. Shi idan mugunta ta riƙa da yaro jinjiri da yarinya jinjinniya, duk kisanta za a yi da ƙarfin mai da ƙarfin gwamnati irin ta Fir'auna. Allah ya rusa shi. To maganin abin da zai gyara zuciyoyi sai wa'azi da ayoyin Allah. Allah ya ce da Annabi Musa ya je wa mutane wanda yake azzalumai, suna zalunci da ƙarfin gwamnati irin su Fir'auna, shi kansa Fir'aunan a wannan lokaci, ku musu wa'azi, wato ala yattaqun, shin ba sa ji tsoron Allah su daina zaluntar na ƙasa da su ba, su daina kisan talaka? Ci gaba.
قوم فرعون ألا يتقون.
Alƙur'ani littafin Allah ne mai bayani. Tunda aka ce ku je wajen mutane azzalumai, inda an bai 'yan tawili, 'yan fasara, in suka ga gwamnati ce take zaluncin zamanin Fir'auna, sai su ai ba da kai ake ba, an ce mutane azzalumai. To sai Allah ya fito da bayanin ya ce qauma fir'aun, mutanen Fir'auna. To ina magana kuma karkatar da fasara? Yawa, ma'ahu, tare da shi Fir'auna, zalamu anfusahum bil kufri, sun zalunci karan kansu da kafirci billahi da Allah. Wa zalamu bani Isra'il, sun zalunci Bani Isra'ila bisti'badihim, suka tabautar da Bani Isra'ila, suka ta kashe musu 'ya'ya, suka ta sa su aiki mai wahala, suka hana su abin da za su ci, abin da za su sha. Allah ka hana mu saduwa da mulki irin na Fir'auna. Wanda dai yake da wannan gugguɓe, Allah ka buɗa ma ƙofa ya tuba. Ubangiji wato a gaba ya ce ala ya taqun, Shin ba sa ji tsoron Allah ba su kare kansu daga fadawa azabar Allah ta bimtisali awamirin lahi wajtinabi ma nahallahu anhu wa zajara, su aikata umarnin Allah na tausayin na baya, ganin girman na gaba, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Mutum ya riƙi wannan, Allah zai ba shi garkuwa yadda bawa ba zai ƙoni da jahannama ba. Allah ka kare mu ko ɗuriyar jahannama kada ka bari mu je. Allah ka ƙara mana tausayin talakawa da tausayin junanmu da ba da kyakkyawar shawara ga shugabanninmu. Allah ka buɗa musu ƙofa a zuciyoyinsu ta yarda da gaskiya. Allah ya samu wanye da duniya lafiya. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce,
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
to annabawan Allah, manzannin Allah, wato Allah ya halitta su da wani hali na kirki, gangariya kirki wanda yake ya tankare. Ba abin da ya dame su illa ya za a yi mutane su yadda su karɓi wa'azin, kowa ma ya tsira. Tunanin annabawa manzanni kenan. Saboda haka gashi za su tafi bakin aiki na muguwar gwamnati mai hatsari, wato mutanen Fir'auna tare da Fir'auna ɗin, kuma in sun zo wa'azin ba zagi ba duka, za a yi wa mutum tallan wa'azin ne. Ala ya taƙona, shin ba sa ji tsoron Allah ba? Wannan magana akwai zagi a ciki? Akwai duka? Akwai wani tada hankali a ciki? Magana mai laushi amma fa gaskiya gangariya. Qala Musa, sai Annabi Musa wato ya ce, yana cewa, yana addu'a ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni akhafu, lalle ni ina jin tsoro, an yukazzibun, su karyata ni su je su shiga wuta. Bai ce ina tsoro kar su karni ba, dan ba tsoron mutuwa ya ce ba. Ina jin tsoro kar in zo in yi wa'azin nan su karyata su halaka. Abin da ya faɗa kenan, ko masu fasara ko akwai wata? Yawwa. To Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya ce a gaba,
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
ya ce ina jin tsoron kasu ƙaryata ni, in sun ƙaryata ni na san yadda ka halicce ni, sai raina ya ɓaci, sai in hasala. Wa yadhiqu sadari, kuma ƙirji na yayi ƙunci, min takdhibihim liya, wato dangare da ƙaryata wadda za su mun, sai raina ya ɓaci. Wala yan ɗaliƙu lisani, ka san kuma ran mutum ya riga ya ɓaci, to sai ya shafi bayanin da mutum zai yi. Ya ce wala yan ɗaliƙu lisani, sai zama to ina maganar harshe na ba zai fito ya yi bayani kamar yadda raina bai ɓaci ba zai yi. Wannan ma ai an san haka, wanda yanzu mai wa'azi ya zo zai wa'azi, in ransa ya riga ya ɓaci, bayaninsa na ɗazu sanda ran bai ɓaci kamar haka ba da sanda ran ya ɓaci, wanne zai fi fita? Sai ya ce to kada su zo su ƙaryata wannan kiran, ƙirji na ya kunci in fusata, ya zama harshe na ba zai iya bayanin da za su gane ba. A nan ya ce ina tsoron kasu da kyan, shi damuwarsa ya za a yi a gane. Yawa, ya ce wannan shi ne damuwa ta bi ada'in risala, ya zamanto bayar da saƙon kuma inda biƙil wato sadari, lokacin da ƙirji ya yi ƙunshi, sai ya zamanto ban bayar da shi kamar yadda ya kamata ba, kan nima in shiga laifi. Li'annahu yamna'u min intilaqil lisani bil kalami, kamar yadda na faɗa, wanda ransa ya ɓaci, sake baki yayi maganan nan ta tafi a sauƙaƙe yana yin wahala. Wato almuhtaji ilaihi fi tabligi, sai ya zamanto maganar da ake buƙata zuwa gare ta wajen isar da saƙon ba ta fito yadda wato ake so ba. Saboda haka itazara Musa bi salasati azar, Annabi Musa ya ba da hanzari da hanzari daban-daban har guda uku. Kullum minhuma, kowane ɗaya daga cikin hanzarin da ya bayar, murattabun Alama qablahu, sun ɗaɗɗoru ne akan na farkon yana da dangantaka da na biyu, na biyun yana da dangantaka na uku, haka ya jera su. Walaysa muraduhu al-imtina min ar-risala, ba wai shi baya son ya je ya ba da saƙon ba ne, bal muraduhu izharul ajazi a an hadha ham, ya nuna wa rauninsa ne wajen ɗaukar wannan nauyi as-saqil mai nauyi, wa talaba al-ma'unata alaihi, ya nemi taimako, wato Allah ya taimake shi, amma taimakon nan fa ya taho min Allah, daga Allah. Thumma qala, sai Annabi Musa ya ce fa arsil ila Harun, Allah ka bayar da annabci da manzanci ila akhi Harun, dan uwana Annabi Haruna. Saboda haka kaga annabawa ba hasada. Yawa, wanda duk yake son an ce shine wani, kar wani kuma a cewa wani wane. To kaga ba aikin annabawa ba ne, ba aikin na tare da annabawa ba ne hasada. Hasada tana cinye aiki, ko da mutum ya yi aiki mai kyau, irin yadda take lashe shi ta watsar, kamar yadda ka san wuta tana cin makamashi, to haka hasada take cinye kyakkyawan aiki. Saboda haka Allah ka kare mu daga hasada. Wato tsabi'ar ulama bani Isra'ila ce hasada. Wato maluma na musulunci masu koyi da annabawan Allah da manzannin Allah, hasali ma da manzan Allah cikamakin annaba shugaban manzanni gaba ɗaya, ba hasada. Saboda haka a addu'arsa ya ce fa arsil ila Harun, kai aika annabci da manzanci zuwa ga wato Harun kenan dan uwana, ya zamanto in za mu je wa'azi mu tafi ma'iyu sahibi ne, ya zama tare da shi muke fi da'awati fir'auna, mu je mu kira fir'auna gaba ɗaya wa qaumihi da mutanansa. To kaga a haɗa tawaga wajen wa'azi ta taso ko bata taso ba, da hujjarta a nan ko da mai shakka. Wa kana Harun a idzaka bi Misr, shi kuma Annabi Haruna a wannan lokacin da Annabi Musa yake wannan addu'a bi Misr, yana ƙasar Masar. Wa Musa fitur, shi kuma Annabi Musa yana ɗoru Sina. Kaga tsakanin da faɗi, amma tunda ya san Allah ko ina a gurin Allah duk ɗaya ne, ya ce ka yi mun ka ba shi manzanci, ka yi kaza, ka yi kaza, mu haɗa ƙarfi mu zo mu kira wato fir'auna da mutanensa. Saboda haka jama'a, shugabannin malama, shugabannin gudanarwa, shugabannin agaji, kullum abin da yasa nake muku addu'a haɗin kai. Wallahi sai mu ɗauki shekaru ko watanni, kaga ga shugaban malamai, ga na'ibinsa na ɗaya, ga na biyu wani gurin, ga shugaban gudanarwa, ga mataimakinsa na ɗaya, ga na biyu, ga shugabannin 'yan agaji, ga mataimakinsa, ga na'ibi. Amma malam kowa banda ba da shawarar ya za a yi nasara, sai mutane su duba shekara da shekaru muna tafiya, an rasa yadda za a yi a kawo wa tafiya cikas. Allah ya kare. Jama'a, ko akwai dabarar wani? Lokacin da suka yi yunkurin wato su kawa Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna hari, sai aka ɗauki wa'yansu aka ce to ku je ku dinga raɗawa maluma masu wa'azi don a daina. Ya ce malam wane kar ka goyi baya, in an ce kai kaza ka ce kaƙi, in an ce kai kaza ka ce kaƙi. To duk wannan sharrin da suka yi ai ba zai canza ikon Allah da komai ba. Yanzu Sheikh Yusuf Muhammadu Yusuf Sambo ba shine mataimakina na ɗaya ba? Sheikh Sa'id Hassan Jingir ba shine mataimakina na biyu ba? Da ba shine ma na ɗayan ba? To kun taɓa jin kanmu duka? Kun taɓa ji? To wa ya tsare? Allah ne. Mutum ɗaya yana jagoranci da ango da amarya, sai an fito daga waje an taya su, ko ba haka ba? Ba yau da gobe ne aka ce tana sa amare amarya ga wawa ba? To kaga amma mu Allah ya rufa mana asiri, saboda duk jagoranci inda da alkur'ani ne da hadisi an karanta an fahimta, kuma kowa zai yi dan Allah, wallahi tafiya sai ka ganta mai sauƙi.
Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara mana taimako. Duk mai neman kawo mana hari, Allah ka bashi kunya. Yawa, ka bashi kunya a tsakar sarari a duniya, in bai tuba ba kuma Allah ka san yadda za ka ma a lahira. Ci gaba.
ويضيق صدري ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Annabi Musa alaihi salam a cikin addu'o'insa yana gaya wa Ubangiji, yana nuna wato shi Fir'auna da majalisarsa, kusan Allah ne kawai ya kare Annabi Musa. An riga an gama zaman majalisa, an ce a je a kawo kansa ko a kashe shi ko Allah ya sa akwai rajulun muminin min ali Fir'auna, aka yi waya ta daidai da wannan lokacin, Allah ya kuɓutar da Annabi Musa. To ƙirɗawa mutanen Fir'auna, ƙabilancin kafirci yana cinsu, shi kuma gashi ba hali. To sai Annabi Musa ya ce walahum alayya zambun, wato suna da wani abu a kaina wanda yake laifi ne, bi qatali alqibti minhum, kenan da na zo rabon fada aka cimma ajali, wani Baƙibɗe daga cikin jinin su Fir'auna ya mutu. Fa khafu, saboda haka ina jin tsoro wannan tsari na cewa wanda ya kashe wani a kashe shi, to an yaqtulun, kasu je su yanke wannan hukunci a kaina su kashe ni. Ci gaba.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
To ya jama'a, don mutum ya dinga jin tsoron laifi, laifi kuma daga cikin hanyar kuɓuta daga laifi akwai tuba, tuba kuma akwai annadamu alama fata. Wani ya Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha wa raddul mazalim. Ba sharuɗa na tuba kenan ba? To yanzu da yake ya ce a kaina akwai laifi, ya yi ikirarin laifin nan kenan, ko ya ce ni ba ni na yi ba? Ya yi ikirarin, ya ce na jin damuwa akan wani laifi na kisan baƙin ɗin nan da na je garin rabon faɗa. To ba dan annabi ne manzo ba wanda ya zo garin ƙwatar rayuka rabon faɗa, tsautsayi ya faɗa wani ya mutu, ya zo da niyyar kashe baƙin ɗan nan ne? To ka san ba da annabi ne manzo ba, ai mutum ma ba zai ce yayi laifi ba, sai ce laifin da ake ƙoƙarin a ƙagamar, amma sai ce ni a kai na akwai laifi. To amma Allah ai ya san ba ya je da niyyar kisan mutumin ba ne, ba ya raba rana ne ya naushe shi don ya karshi ba. Ya zo garin rabo, mutumin ya cimma ajali saboda mutum ne mai muguwar gaddama. Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki wanda daban da Allah ya ce a yi shi ne mai halaltawa, shi ne mai haramtawa. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla, ya ce faufau, la yaqtulunaka, ba za su iya kashe ka ba, za su kashe ka ba, ba abin da za a yi sai na nufa da ba wanda zai iya ɗaukar ranka, ba za su iya ba, ko ba wani ganganci da ka je kai domin sa. Saboda haka aikin zuwa wa'azi ba gudu ba ja da ba. Fadhaba, da kai da Annabi Haruna ku tafi, anta wa akhuk, kai da ɗan uwanka. Wato fafihi taglibul hadir alal ghaib. To wannan yana ɗora Sina Annabi Musa alaihi salam, shi kuma Annabi Harun yana Masar, amma da za a ba su umarnin tafiya sai ce ku tafi gaba ɗaya. Kaga Allah ya rinjayar da wanda yana nan a gurin akan wanda shi yana can baya nan, sai aka ba da umarnin kamar duk gasu a gaba. Ubangiji maɗaukakin sarki Allah ya ce wato ko
آياتنا.
Bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu, wato inna ma'akum, Lalle mu, in ji Allah ya faɗa ta Bahaushe ya ce da bugun gaba. In Allah zai faɗi wani aiki sai faɗe shi da bugun gaba. Abinda Allah baya ce mar inna shine baya ce fa'buduna, Allah baya faɗan wannan. Yawa, sai dai fa'buduni. Yawa, amma aiki ne na wato ya ƙara nuna ƙarfin Ubangiji, ya ce inna lalle mu wato menene ma'akum, muna tare da ku, mustami'un, muna sauraron ku, ma taquluna, abin da kuke faɗa, wa ma yuqalu lakum, da abin da za a ce da ku, wato duk abin da aka faɗa ko aka yi kaza, to muna tare da ku. Ya gudanar da wannan al'amuran, sai aka ce aka kira su a wajen jama'a domin su da na tare da su, ta'aziman lahuma, dan Allah ya nuna girmama su da su biyu aka yi musu abin nan din na jama'a. Ci gaba.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ya ce fa'atiya fir'aun, ko biyun ku je wa fir'auna, har ila yau ku biyun faƙula ku ce inna lallai mu kowane ɗaya daga cikinmu to rasulu rabbil alamin, jakada ne na ubangijin talikai duka, ciki kuma har da kai da majalisarka. To ga isar da sako ba maganar wani karkarwa a dinga jin tsoron wani yana da jan ido ko wane ne ko ya hawa wata kujera katako mai kunnuwa. Duk in an tashi faɗa za a faɗa gaba da gaba. Ci gaba.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Gaba da gaba ku ce da shi an arsil ma'ana bani Isra'il, saƙon da ubangijin talikai aiko mu, ka sake bani Isra'ila tare da mu su tafi. Da ka ya ɗiba ya damfara su a gidan kurkuku, ya kakkashe na kashewa, ya kashe musu 'ya'ya maza, ya walakantar da su a wajen aiki. To ƙarshen tuka tuka tik, an zo ƙarshen lokacin ƙaryarsa ta ƙare. Aka aiko masu ta ka saki bani Isra'ila su tafi tare da mu, Ubangiji ya ce mu gaya maka haka. Ci gaba.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Thumma zahaba Musa wa akhuhu Harun. Bayan umarnin da Allah ya bawa annabi Musa da abin da za su je su isar na saƙon manzanci, sai annabi Musa ya tafi da ɗan uwansa Harun ila Fir'aun, zuwa ga Fir'auna. Fa balaga ma urz amene ma arsalahu ma rabbuhuma bihi, sai suka je suka isar da abin da ubangijinsu ya aike su da shi yadda Allah ya faɗa, ba ragi ba daɗi. Suka je suka tankamawa wato Fir'auna da majalisarsa ga saƙon da muke tashi daga wajen Allah. To kaga da Fir'auna da rabo sai tuba kawai. Yawwa, qala sai Fir'auna ya ce da annabi Musa, alam nurabbika fina walida. Musa, ashe ba mu raine ka wato a cikin mu ka zauna kana ɗan ƙarami ba, ko ba kai bane, ko ba Musan da na sani ya tashi a gidan nan bane kenan. Yawa, kaga magana nan tun da girman kai ya ratsa shi, yana ce ya raine shi yana ɗan ƙaramin yaro, yaya za a iya zo ya zamanto hai shi ne manzo mai zuwa zai mar wa'azi? A magana nan ta Fir'auna akwai niyyar yadda. Wala binta, kuma ka zauna fina a gurinmu min umurika, daga cikin rayuwarka, sinin, wasu shekaru, ba dukan shekarun da kai haka girman na haka samu saƙon ba. Shi ma ya nuna shekarun da ya yi wasu ne. Yawwa, to ashe da abincinka da ƙarfin gwamnatinka da kaza ba su ne aka ci har aka kawo nan ba. Shi ma ya yi ikirari wasu shekarun ne ba duka ba. Ci gaba.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Ka to bara sai kafiri, Allah tsare mu. Wa annabawan Allah manzanni a aiko wa mutum wai zai yi magana da su gatsar gatsar, magana ta karnanci, Allah ya kiyaye mu. Sai ce yana cewa Annabi Musa wai wa fa'alta, ka aikata, fa'alataka allati fa'alta, aika aikar da ka aikata, ka kashe Baƙibɗi, wa anta minal kafirin, lokacin kana mai butulci, an maka abin kirki ka nuna kaman ba ama ba. Ci gaba.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
To annabawa ba sa ƙarya, bai ce ni ba ni ne ba. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, lallai na yi wannan laifi, idan a wannan lokacin da ni na yi, wa ana alhali ni mina balin, ina cikin wanda lokacin ba a bani manzanci da annabci ba, ina tafa ne ba shari'a a hannuna. Ci gaba.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Allahu akbar. Kaje da yake faɗan gaskiya ke tsage ta. Ya ce fafarartu, sai na gudu, minkum, daga wajen inda iya mulkin ku ya ƙare, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku saboda abin da kuke so ku yi min, fa wahaba li rabbi hukma, sai Ubangiji na ya bani wato hukunci, waja'alani minal mursalin, ya sanya ni daga cikin annabawa manzanni a wancan guri. Saboda haka kaga yanzu ina da shari'a, maganar in yi wani abu da ka yanzu babu. Ci gaba.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
To da Annabi Musa ya faɗi wannan bayani, to radda bi zalika, ya mayar da jawabi da wannan bayanin da Annabi Musa ya yi, ala ma wabbakahu bihi Fir'aun, a bisa ga abin da Fir'auna yake wai gwale shi da shi, ya kai kaza da kai ba kai ne kaza kaza ba, a wato qathan, yana mai suka fi nubuwati, wa ya nuna ai shi bai yadda shi annabi bane. Wa huwa alqatalu, shine ya kashe mutum bi gairi haqqin, ba da haƙƙi ba, ya za annabi yayi haka? Wa wajhur rad, wato ina ne a cikin jawabin Annabi Musa za mu gane ya mai da martanin sukar da Fir'auna ya yi? Ya ce shi ne mauhibatul hukumi wa nubuwati, cewa Allah ya bani hukunci, ya bani annabci. To kaga ya nuna cewa magana sukarka na cewa baka ɗauke ni annabi ba, bayan wancan magana ta wuce, ni Allah ya yarda da ni, Allah kuma ya san komai, ya san abin nan, shine ya bani hukunci, ya bani annabci. Kaga an mayar da raddi akan maganar ko ba a mayar ba? Kanat ba da tilkal hadisa, wanda kuma hukuncin da Allah ya bani da annabcin ai bayan waccan magana ta wuce ne, allati hasalat min gairi qasadin, wanda kuma dama a wancan lokacin ma ba da niyya na yi ba ne, garin rabon fada ne. To a gaba Allah madaukakin sarki ya ce
قال فرعون وما رب العالمين.
wa tilka, ko ya karanta wannan ne? Ya karanta wa tilka?
نعم.
Sake nana tata.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Ya ce wa tilka ni'matun, to waccan ka bani abinci, na zauna a gidanka, na girma, na kaza kaza, na kaza, na ci kuɗin, na ci abincin gwamnati, na kaza duk a gidanka, ni'matun, wata ni'ima ce Wanda kai ma da an sa ka a gaba, ina ka taro kuɗin da kuke ci haka san mun, ina ka samo kuɗin da aka yi gini har na kwana a gida misali. Wato wata irin nema ce ta munnuha kake gorin ta alayya a kaina, kana mun gorin kaza da kaza kaza, amma fa ka tuna a ina ka samo an abbata bani Isra'ila, ka bautar da bani Isra'ila. Duk kuɗin nan da ka bani na ci, abin da yake hannunka ma namu na bani Isra'ila, ai ban ci komai ba. Ci gaba.
قال فرعون وما رب العالمين.
Ashe kiran da Annabi Musa ya masa cewa Allah ya aiko shi, duka ya ji magana ya gane, yake kame kame ya ɓadda bakin zare a bar wannan layin a shiga wani. To duk soke-soke da gori da ya yi, Annabi Musa da ya zo ya magana da sai mayar da raddi, ya rushe maganarsa. Kuɗi ma da yake ce ya ci abinci, ya ci abinci, ashe ma nasa Annabi Musa ne ya tattara da ƙarfin gwamnati. Yanzu bisa sabilillahi ba taɓa yin wani mucucin gwamna ba a wata daga cikin jihohin arewa nan. Yana da gari babba kamar Jos ta Arewa ɗin nan. To a jihar tasa ba garin da ɗan adam yake zaune kamar nan. To yan gwamnati za ta ba da kuɗi tana lissafin adadin yawan mutane ko ba ta yi? To yanzu da za a samu wani mutum gwamna a sako kuɗi don jihar Filato, ya kamata kuɗin nan ya ƙare ba na mutanen Jos Arewa ba su samu ba? Ita gwamnati ta sako kuɗin nan ba rabon mutan Jos Arewa? To shi da yake cewa ya yi kaza ya yi kaza, ai dukiyar duk gaba ɗaya ya tatse ta ne daga hannun Banu Isra'ila. To ka tashi daga hannun Banu Isra'ila, shi Annabi Musa yana cikin Bani Isra'ila gangariyar ciki masu kyau na kan gaba, ko ba haka ba? To ƙala Fir'aun, sai Fir'aun ya ce, ashe dama bai manta da maganar da ya ba, ta riga ta ratsa shi. Sai ya ce wa ma rabbul alamin. To da kace ubangijin talikai ne ya aiko ka, to bai ce wa man rabbul alamin ba, wai shi dan ya nuna yana walakance, ya ce me kuma rabbul alamina, in ji shi fa. Yawa, ayi shay'in huwa, wani abu ne shi? A huwa min zahabin, ya daga zinare aka kera shi, aw min fiddatin, ko daga azurfa. Walamma lam yakun sabilun lil menene lil khalqi ila ma'rifatihi ta'ala, innama menene ya'rifunahu bi sifatihi. To da yake ba wanda zai ce shi yana son ya san Allah, a gaya masa yaya tsawon Allah yake, ya kaurin Allah yake, yaya hasken Allah yake, ya kaza, ba wannan hanya tafi gaban taliki ya kwatanta Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To Annabi Musa da ya tashi sai ya siffanta masa Ubangiji Rabbul Alamin da siffofinsa ba da zatinsa ba. Ya ƙala, sai Annabi Musa ya ce,
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, wanda kake tambaya ɗin nan rabu samawati wal ard, shine ubangijin sammai duka, wal ard da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake cikin tsakanin samman da ƙasa, ciki kuma ai da Fir'auna da majalisarsa, ko babu? Saboda haka ya ce ubangijin da ya mallaki kowa, ya halitta kowa da komai, ciki duk da ku. Yawwa, in kuntum muqinin, in dai har kun kasance masu imani ne na sakankancewa bi annahu ta'ala khaliquhu, cewa Allah shine mahalicin wannan abin da na gaya maka. Saboda haka fa aminu bihi wahdahu, sai ku yi imani da Allah shi kadai. Saboda haka abin da zan faɗa kenan a wannan amsa. A gaba Allah madaukakin sarki ya ce,
قال لمن حوله ألا تستمعون.
To jama'a, Annabi Musa alaihi salam ai ya ba da amsa dai kam ko? Fir'auna kuma yana da wani gurin da zai ce amsa kaza ba ta yi ba, babu. To saura kuma a koma farfaganda da siyasa. Yawa, ƙala ko?
Liman haulahu.
Ƙala liman haulahu, aya ta nawa? 25 ko? Ƙala liman haulahu, sai shi Fir'auna kuma ya gayawa wato na kewaye da shi, 'yan majalisa da sauran mutanen da suke ganinsa da gashi, ya ce ala tastami'un, yanzu ko ba ku jin abin da yake ba da amsa da shi? Yanzu ba ku ji abin da yake ba da amsa da shi ba? Wato jawabin lazi lam yutabiqul su'al, ai tambaya sa ba ta zo daidai da tambaya da aka mar ba, amsar ba ta daidai da tambaya ba. To ya koma kuma farfaganda da ɓadda bakin zare kenan. Ci gaba.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
To duk da ƙoƙarin ɓatar da bakin zaren, sai ya sake fito da cewa Ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, wanda ciki hadda ku, da bai faɗi hadda ku ɗin ba. To yanzu tun da ya ce wai tambaya ai bata ɗaya muɗabaka da abin da ya faɗa ba. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce rabbukum, ubangijin ku, yawa, wa rabbu aba'ikumul awwalin, da ubangijin ubanninku na farko. To ka san magana ta riga ta riƙa. So da haka ai da haukan Fir'auna ya san ubansa ai ko? To har kakansa na da ya ce shi ubangijin da nake faɗa shine mai Ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. To yanzu ba a ce ba a gane me ya ce ba. To yawa, magana ta fito fili. To a gaba ya ce me?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
To Fir'auna an fara laushi. Yawa, ƙwala, sai Fir'auna ya ce inna rasulakum, lallai wannan manzo naku. To sunan manzo ya fito a bakin Fir'auna, kuma ya nuna an aiko musu ta wurin kansa, ya ware kansa ko? Yawa, ya yadda mutanensa manzan an turo zuwa gare su. To su Fir'auna an fara laushi. Ya ce allazi ursila ilaikum, wanda an aiko shi ne zuwa gare ku. Sai ya ce to shi a matsayinsa da bai sa kansa a cikin, ya ce lama janun, wallahi mahaukaci ne. Me na hauka a cikin wannan jawabi? Ci gaba.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Wato shi azzalimi ba abin da ya tsarga irin wa'azi, don ana maganar in shi yana bankaurarsa, masu saurare na aunawa da jin da Allah ya basu, da ganin da Allah ya basu, da tunanin da Allah ya basu. In magana ta ratsa sai su je ta ratsa har zuciyarsa, ya ce ka an faɗi gaskiya ko da nan ba za su iya fitowa su faɗa ba, suna tsoron idansa. Shi Annabi Musa kuma zage-zage da ce an ce mar mahaukaci, kaga ai zolaya ce. To mai wa'azi dan wani kafir ya danna maka ashar, kakka bi ta tasa, kar ya zolaye ka, ka bar layinka. Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin da ya aiko ni ɗin nan shine ubangijin gabaci, wal maghribi, ubangijin yammacin duniya, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin gabar da yamman, duk shine ubangijin su. In kuntum taqilun, in dai ku kuna da hankali, ba mahaukata ne irinsa ba. Yawwa. Amin. Ci gaba.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
To kaga an rama ka to rasa da gaskiya. Yawa, shi ya ka to ya zage shi, kuma an faɗa mana hakikanin gaskiya. Yawa, hauka dai tasa ce, ba ta mai isar da saƙon Allah ba. Ƙala, sai kuma wato Fir'aunu shi dama yana ta mutanensa ne kasu je su gane fa. Sai ƙala, Sai ya ce menene? La in ittakhazta ilahan gairi, wallahi in ka riƙi wani abun bauta ba ni ba, in jinsa ya ce la'aj'alan naka minal masjunin, wallahi sai na sanya ka a cikin list na wa'anda yan gidan yari za a ɗaure ka. To ina amsa ya za cikin magana na, ina amsa? To ci gaba.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Kala sai Annabi Musa ya ce da shi Fir'auna, awalau ituka bi shay'in mubin, zaka sa ni a gidan yari ko da na zo maka da wani magana ta hujja mai bayani karara, duk da haka zaka yi kama karya kai kamun haka?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
To jama'a, Fir'auna da haukansa da kafircinsa, jikokin Fir'auna sun fi shi hauka. Tsini kafi kaya, fiƙe kafi kaya tsini. Domin shi da ya ce in zo maka da wani abu mai bayani, bai ce ba na son hujja ba ko? Duk da aka Fir'auna duk da kafircinsa, ƙala sai ya ce wato da Annabi Musa, fati bihi, to ka zo da wannan bayanin, in kunta min sadiqin, dai da gaske kake kana da bayani to zo da shi. Da Allah ya nan gurin da Fir'auna yayi daidai, dan bai ce ba ruwansa da hujja ba. To kaga da jikokinsa ne sai ce a daki limamin a karshi, ya ce masallacin naku ne, ya ce ku doke shi. Kofar gidan da kace kan fito naka ne, ya ce ku da kyar. Ba ruwansa shi da hujja kenan. Ni an ya ce ni za a kulle ni ban da kokobo a aljihu, ya ce ka mutu. To kaga fiƙe kafi ƙaya tsini. Jikokin Fir'auna sun fi Fir'auna ka toɓara. Ci gaba. To alhamdulillah, anan zamu sallallahu alaihi wa Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah muna godiya, mun ji manya-manyan mutane da dama wanda ka buɗe kirazansu sun ba da bayanin za a yi idi lami lafiya cikin walwala. Allah saka musu da alheri. Allah waɗanda kuma suka biyo ta tasu su ma suka gyara, Allah saka kowa da alheri. Allah mu ko muna godiya ga gwamnatin jihar Filato da tsarin shugaban ƙasa, duk da tarko-tarko da suka tsallaka muke samun walwala. Allah ya taimake su, Allah ya yi wa duniya wannan bala'i. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan karantarwa da malam ya mana, Allah ya sanya masa shi da mu da muka saurara akan mizanin lada. Allah ka sa aljanna ce mu ko masa da mu baki ɗaya. Iyaye da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Maluman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabannin mu Ubangiji Allah ƙara ba su gudunmawa ya ɗora su akan daidai. Yan kasuwa da muke tare da su a nan da 'yan siyasa, Allah ya tallafa musu. Mataimakin malam na farko da na biyu da ke tare da shi a nan don sauraron wannan tafsiri, Allah ya ƙara mushi lafiya. Karantarwa da yake, Allah sanya mata albarka. Sakataren majalisar malamai na ƙasa da muke tare da shi, Allah Ubangiji ka taimaka mushi, ka ƙara ba shi gudunmawa a ofishinsa da sauran ayyuka da yake gudanarwa a cikin ƙarƙashin wannan ƙungiya. Dukkan bukatun mu na alkhairi muna roƙon Allah ya biya mana. Manufa ta malam ta alkhairi dangane da wannan musibar ta addabi duniya, Allah Ubangiji ka ƙara ba shi gudunmawa, ka ba shi kariya, Allah ƙara ɗora shi akan daidai. Allah ka taimake mu da mu da shi gaba ɗaya. Mu haɗu mu karanta li'ilafi, Allah ya amintar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi adama wa amanahum min khawf. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتنا مع الشاهدين. أنت بهوائجنا عليم وعلى قضائها قدير، فامنن علينا بقضائها يا قدير، إنك على كل شيء قدير. والطف بنا في تيسير كل أسير، فإن تيسير الأسير عليك يسير. وارفع مكتك غضبك عنا برحمتك أرحم الراحمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.